A ci gaba da raba riba ga abokan hulɗa da tabbatar da gaskiya, adalci da taimakawa manoma da 'yan kasuwa wajen rage asara tare da ƙarfafa harkokin kasuwanci da ci gaban harkokin noma, kamfanin inshorar Musulunci Salam Takaful Inshora Limited ya gudanar da taron raba riba ga sama da mutane 220 tare da ƙaddamar da sabon tambarin kamfanin a wani gagarumin biki da aka gudanar a Bristol Hotel da ke Kano. An gudanar da taron ne a ranar Alhamis a babban ɗakin taro na Almurja Hall, inda ya haɗa da masu ruwa da tsaki, 'yan kasuwa, kamfanoni, abokan hulɗa da sauran masu amfani da tsarin inshorar Musulunci daga sassa daban-daban na Najeriya. Da yake jawabi a wajen taron, shugaban daraktocin kamfanin Musbahu Bashir ya bayyana cewa wannan ne karo na biyu da kamfanin ke gudanar da rabon riba ga abokan hulɗarsa. Yana mai bayyana cewa hakan na daga cikin manufofin Takaful na tabbatar da gaskiya, adalci tsakanin kamfanin da masu amfani da ayyukansa.
Wannan taro, alhamdulillahi, ba shine na farko ba, shine na biyu da muka yi. Taro ne wanda ya ƙunshi ana raba surplus, riba ce a wajen wanda ya sa, amma mu a wajen mu kuɗi ne na mutane da aka karɓa, wanda duk ya sa kuɗinsa a inshora muna sa shi a cikin waje wanda zai ba da riba, sannan ana zuwa a raba. Ba kamar yadda inshora take, in ka sa kuɗi shikenan ba za ka ɗauki komai ba. So wannan amfanin ta kenan, kuma ta Musulunci, kuma a bisa tsarin Musulunci. Cewa 2020 muka fara wannan kamfani.
A nasa jawabin, jami'in kula da ɓangaren inshorar noma na kamfanin, Muhammad Bello Jauro, ya yi ƙarin haske kan yadda tsarin inshorar Musulunci ke taimakawa manoma da 'yan kasuwa wajen rage hasara tare da ƙarfafa harkokin kasuwanci da noma.
Dama ita Takaful, kuɗin da ake badawa a asusu ba wai na kamfani ba ne, na jama'a ne. Kuma dama ita Takaful zo ka zo ne in zo mu haɗu, abun da aka samu rara, waɗanda ba su sami ibtila'i ba ko suka yi complain na wani abu suka sami claim, sai a tara su raran da aka samu a kowane shekara, sai a duba a gani mutum nawa ne za a ba su abin da ya kamata.
Shi ma da yake jawabi cikin harshen Turanci, Shehu Muhammad Ɗankade, Sarkin Shanun Kano, a madadin Mai Martaba Sarkin Kano, Muhammadu Sanusi na biyu, ya bayyana tsarin Takaful a matsayin wata muhimmiyar hanya da ta dace manoma da 'yan kasuwa su runguma.
And I pledge, and he told me this, his total commitment and support for the company and for other similar institutions that will come to help our people achieve greatness. Thank you for your attention.
Yana mai yabawa da yadda kamfanin ke gudanar da harkokinsa bisa ƙa'idojin addinin Musulunci tare da ƙarfafa gwiwa da yadda tsarin ke wakana. Yayin da yake ƙarin haske kan shirya taron da tsare-tsaren da aka gudanar, Sheikh Dr. Bashir Aliyu Umar ya ce da yawan ƙasashe irin su Sudan, Mali, Afirka ta Tsakiya da kuma Senegal suna bibiyar yadda salon tsare-tsaren yake domin kaiwa ƙasashensu.
Mutane suna zuwa har daga waɗansu ƙasashe na ƙetare, har daga Sudan, har daga Afirka ta Tsakiya, Central Africa. A yamma har Mali, har Senegal mutane suna zuwa su kasuwanci. Idan suka zo suka ga wannan tsari, 'yan kasuwa sun shiga ciki, to su ma haka za su ɗauke shi su kai shi ƙasarsu, zai zama kan cewa a can ma an yaɗa shi. Wannan zai sa zama kan cewa an ɗauki tafarki na samun tsare dukiya.
A ƙarshen taron, kamfanin ya raba riba ga abokan hulɗarsa tare da jaddada aniyarsa na ci gaba da tabbatar da gaskiya da adalci a harkokin kasuwanci. Taron ya samu halartar manyan baƙi daga ɓangarorin harkokin kuɗi, inshora da sauran masu ruwa da tsaki daga ciki da wajen ƙasar nan. Inda aka kuma bayyana sabbin tsare-tsare da kamfanin ke da niyyar aiwatarwa domin bunƙasa ayyukansa a faɗin Najeriya. Rahoton kenan Aisha Ibrahim Tukuntawa, Himma Radio TV Kano.